Azurfa ne. Wa sadara ƙirjinsa min zahaban na zinari ne. Wa ra'asuhu kansa wa unquhu da wuyansa min hadidi na bakin ƙarfe. Wannan ne hoton da ka gani, wani hoto ne ka gani wanda kafafunsa zuwa ƙorinsa na kwaskon ƙarau ne, daga gwiwa zuwa cinya na tagulla ne, daga ciki cikin na azurfa ne, ƙirjin na zinare ne, kan da wuyan na bakin ƙarfe ne hoton da ka gani. Wannan Allah ya nuna ma. Ƙala ya ce sadautun, kun yi gaskiya. Ƙalu suka ce fa bai da ma anta, kana cikin haka kuma tanzur ilai, kana kallo, kada a ajabaka, sai ƙayatar da kai. Arsalallahu alaihi sakarat, sai Allah ya aiko wani dutse fada karo ta faɗa wannan hoton ta riddige shi. Wannan dai kamar gunkin dutse ya faɗa ya riddige shi. Fayyar lati an sakatuwa shine abin da kake cewa kamanta. Kala ya ce sadautun, kun yi gaskiya. To na ji kun gaya min mafarki na, fa ma tawiluha, me ya fa tawilin mafarkin? Kalu suka ce innaka, kai ɗin nan, ara'aytu malakal mulku malukin, kai ka ga mulki ne na sarakuna. Ba'aruhum shahi kana aliyar mulkin, yana da taushin mulki. Wa ba'aruhum shahi kuma kana a hasana mulkan, yana da mafi kyan mulki. Wa ba'aruhum shahi kana ashadda mulkin, yana da tsananin mulki. Falbukaru, wannan kwasko da ka gani daga kawansa zuwa korin da ka gani na kwasko, al'abahu mafi rauni, sun mafako sama da kansa da ka gani hasan tagulla ashadda minu, shine mafi tsananin mulki da wannan. Suma fauqan nuwazi, sama da tagullan da kaga a rubutu azurba, to a hasana min zalika, shine mafi kyau da wancan. Wa zabu zinare kuwa a hasana shine mafi kyau min filatin da azurba. Sun mala hadidi, sannan bakin karɓan nan mulki ka mulkin ka ne, fa huwa ashaddu mimma kana qablahu, shine mafi ƙarfi da duk wa'ancin mulki. Wa sakarata allati ra'aytu, wannan dutsen da ka gani, arsalallahu minas samai, Allah ne zai aiko daga annabi daga sama fa da karo da kaga dutse ya zo daga sama ya rankwaza su ya dandige su. To wannan ba wani abu ka gani, wani nabiyun annabi ne yab'athu wallahu, wanda Allah zai aiko shi, fa ya duku zalika, zai rizige wannan a jama'a baki ɗayan su. Wa yasiru al'amru ilai, lamarin zai komo zuwa ga wannan annabi. Falamma tajabbara bukuta nasar, yayin da bukuta nasar ya tajabburanci ala ahlal ardi, ga mazawa ƙasa, zanna yake tsammani annahu bi hawlihi wa quwwati, ya ɗauka wannan mulkin da yake da ƙarfinsa ne da ikonsa. Fa qala li ashabihi, sai ga fadawansa ya ce qad malaktul ard, haƙiƙa na mallaki duniya. Fa aqbiruni, ku bani labari, kaifa li an adala ila sama'il ulya, yaya za a yi na leƙa sama ta farko? Fa aka talaman biya na kai wanda suke mazauna sama, wata ka zuwa mulkan saman duniya ma ya zama yanda na mallaki duk duniya, to kuma mulkin sama ma in na kai mazauna saman, to ka gani nake da mulkin sama. Fa ba asallahu azza wa jalla ilayhi, sai Allah ya aika wa bukuta nasa baƙuratan wata wato sauro, fa da kalabi man kirhi, sauran yayi da kankanin hancinsa, hata dasa ala ummu dimagiya, har wannan sauran ya nutse akan madagarsa. Fama kana ya ƙuru, baya samun nutsuwa, wala yaskanu, bai samu nutsuwa ba hatta mata, haka bukuta nasar ya mutu. Falama mata, yayin da bukuta nasar ya mutu, shakura su da aka tsaga kansa, fa wajadu ba'uratan, sai aka samu sauro ne gasata ya nutse ala ummu dimagi akan madagarsa. Warjahala man baqiya min bani isra'ila, wanda suka rabu na kabilan bani isra'ila sai suka tafi suka bar ƙasar Babila ila Sham, suka je ƙasar Siriya. Wa kasaru, bani isra'ila suka yawa, hatta kanu ala ahsana ma kanu alaihi, har za kasance daga mafi kyau halin da suke ciki. Wa kanat tauratu, a lokacin a taura kuwa kada haraqat, haƙiƙa an ƙona a taura. Wa kana Uzairu, shi kuma Uzairu min sabaya, yi ma yana daga bursunonin yaƙi wanda aka ribato.
Allazina kanu bi Babila, wanda suka kasance a Babila. Falamma raja ila Sham, yayin da Uzairu ya koma ƙasar Siriya, faja'ala yabki, yake kuka lailatin dare wani harin da wuni. Ka san dalilin kukan nasa? To ba don wani abu ba ne yake kuka, saboda da ya dawo yi Uzairu ya ga Attaura gaba ɗaya an ƙona ta. Shine wanda Ƙur'ani yake ba mu labarin da yake cewa:
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Wata aya da yake cewa aukan ladhi marra ala qaryati.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Qala anni
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Famatahu Allah.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
قال
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Wanzur.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Wanzur ila al
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
قال. Shi ne Allah madaukakin sarki ya faɗa, shi ne Uzairu aukan ladhi, ko wannan mara alaƙar ya ce wanda ya zo zai gifta bisa ga wata alƙarya wanda bukuta nasar ya rusa, wai ya kawo ya taɓa ala urushiya, alƙaryar gaba ɗaya ta faɗi akan rububbukansa.
Allahu akbar.
Sai ce ƙala alayhi ya zilla ba da mautiya, yanzu yaushe ne Ubangiji zai tada wani alƙarya bayan ta riga ta mutu? Da ya faɗi wannan magana, sai Allah ya ce ba ma da wallahi ya ta'alu. Sai aka ce to kai ma ka mutu a nan. Sai mutu shekara 100 sun ba asa. Sai Allah ya tashe shi. Bayan ya tashe sai ya tambaye ya ce ƙala kam labisu, zaman ka nawa ne a nan? Ya ce ƙala labisu yawman naw ba'a da yau, wuni ne ko shahi wuni? Allah ya ce ƙala bal labisu mi'ata ami, ai shekarun ka 100 ne a nan. Eh, shekarun ka 100 ne, labisu mi'ata ami, fanzur la da amika, duba abincinka na ɓaure da ruwan shanka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasana, ba su jirgita ba. Amma ka ce wanzur la iza ila
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Amma duba jakinka, da waiwaya jakin babu ya riɓe, sai ka yi ne ɗaya ɗaya. Shine Allah ya ce to jakin naka wanda na ja'alahu ayatan, mun sanya ta lura linnasi ga mutane, wanzur lil
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما.
Allah ya ce to duba ƙahin jakin naka, yaya za mu haɗa ƙashin nasa? Nan da nan Allah ya tara ƙashin guri ɗaya, aka yi skeleton jakin, aka sa fata, aka sa nama, yake nan sun mana kasuwa lama falamma
فلما تبين له.
Abin ka ce wani babu ya zama jaki ya ta yana kuka.
قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ya ce lalle na san ana la ubangiji ala kulli shan, bisa ga kowane abu kadirin, yana da iko. To da ya dawo gida, ya fita yana ɗan shekara 40. Da ya dawo gida yana ɗan shekara 40 ɗin, ya zo gidansa, babu gidan, ya girgita. Ya yi sallama, aka ce waye ne? Zai ce Uzairu ne. Aka ce Allah sarki, bawan Allah Uzairu, abin da ya mutu wajen shekara 100. Ya ce wallahi ni ne Uzairu. Sai wata tsohuwa ta ce a'a, ba kai bane Uzairu. Ya ce Uzairu ɗin in yi addu'a Allah yana amsa, in dai kai ne Uzairu. Yau shekara na 120 a duniya. An gaya min lokacin da Uzairu ya bari ina ɗan shekara 40, Uzairu ya bar garin nan. Gayi na magance na tsufa, kamar addu'a Allah ya mayar min da idanuna. Sai Uzairu ya daga hannu addu'a, sai ta zama budurwa. Allah ya mai da idanun Uzairu. Sai wannan tsohuwa ta ja hannun ta kai Uzairu gun 'ya'yansa. Da aka yi 'ya'yan duk sun tsufa tukub, ga kuma uban saurayi. Allah sarkin iko. Kaga ayat ta fassara kanta, wa lam anna Allah ala kulli shay'in.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Mabuwayi ne, bai ne cikin ayyukansa. Ga ɗa ɗan shekara 140 zuwa 130, uba ɗan shekara 40, ‘ya'yayen duk sun tsufa da gemu, kuma uban saurayi. Ya zo ya samu bani Isra'ilawa a mahallin suna zo ne, aka ce ai ga Uzairu nan. Ɗansa ya taso, ‘ya'yansa bakwai suka taso, suka ce kai, wannan ba babanmu ba ne. Ya ce ni ne ubanku ba. Ga yi sun tsufa, maimakon a ce su ne uban, yi ne uban. Suka ce to dai ubanmu ne, akwai wani alama da za mu gane ubanmu ne ai. Ya buɗe tsakanin kafaɗansa akwai wani tambari.
Yana budawa sai ga wani suka ce haƙiƙa kai ne uban. To ba mu labarin ka, ga yadda Allah ya da ni, ga yadda Allah ya da ni. To yi ne yake tambayar sai yake cewa yanzu akwai a taura? Aka ce ai bayan barin ka duniya buku ta nasar duk ya sa an gona a taura. To yanzu yi ne magana mun dora ta, bari mu tafi akan wannan tunda yanzu magana zai fito. Shine daga nan sai yake kuka ala kitabullahi, ga littafin Allah, wa adihi, da a zamanin da ya gabata, allazi la yaslam, wanda ya ga addini ba zai gyara ba, la yaslamu dinina, addinin mu ba zai gyara ba, wa akiratina, da lahira mu gairi idan ba wannan a tauran ba. Qala sai ce aba tahabbu an yuradu ilayka, yanzu kuna so ne in girma gare ka? Irji ka koma. Aka ce fa sun kai azumi wata da ka tsarkaka wada yin siya maka tsarkake tubabanka Uzairu, sun mamakudu ka, sannan mun yi alƙawari da kai hadal makanu gadan gobe ka zo wannan gurin. Fa ba'ala Uzairu ya je azumi, ya tsarkake tubaban, ya tsarkake bakin sa, ya zo wannan gurin. Fa ta zalika rajul, ya zo gun wannan mutum bi ila ya gabar ya fi mai da akwai ruwa. Fa saqahu, aka shayar da Uzairu min zalika mai daga wannan ruwa. Fa masalatu tawratu fi sadri, yana shan ruwan kurin sai ya ga tauran ma ƙirjinsa gaba ɗaya, sai zama kurin ga tauran a ƙirjinsa. Faraja ila bani Isra'ila, sai ya koma ga bani Isra'ilawa. Fa amla'aha, suka nemi alƙalami da tawada, ya ce kuna rubuta zan ba ku shifta. Ana rubuta, yana ba da shifta, wa adaka ma kana, a tauran sai ya dawo yadda yake. Daga nan akwai wani yaro a tsayin dubin gidan zai ma ya ɓoye a tauran. Sai aka fito da wannan a taura, da aka fito da wancan wanda aka ɓoye da na Uzairin suka zama iri ɗaya. To yi ne Yahuda wa qalatul yahudu Uzairu bin Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Dalilin wannan ne Yahuda suka ce Uzairu kaza kaza, su ma Nasara suka faɗi wannan, wai dalilin wannan taura da ya dawo da bayan ya mutu an tahi. Waraja banu Isra'ila, sai banu Isra'ila suka dawo li kasratil ahadathi, suka yawaita fara da bidiya wal ma'asi da sabon Allah. Ya kadibuna al-anbiya'a, bani Isra'ila suka dinga kareta annabawa, wa yaqtuluna, suna karewa. Wa kana akhiru man ba'atha ilayhi, ƙaryan wanda Allah ya aiko annabi ga bani Isra'ilawa Zakariya, annabi Zakariya yi ne ƙarshen annabin bani Isra'ila, wa Yahaya da ɗansa annabi Yahaya, wa Isa da annabi Isa. Fa qatalu Zakariya, bani Isra'ila suka kai annabi Zakariya kamar yadda aka yi annabi Armiyahu. Yana gudu yana gudu ya ga kogon wani gihinya, sai gihinyan ya haɗe. Ashe shaidan yana biye da annabi Zakariya. Shaidan zai yi ga sai ya dan ya riƙe rigar annabi Zakariya haka da gihinyan ya haɗa, sai arnawan suka zo gurin suka ce ina ya ga, sai ya dan ya ce wannan gihinya. Sai bani Isra'ila suka ce ya za a yi ga wannan gihinya? Sai ya dan ya ce ga yi maka kafin ya ga na ja rigarsa, sai ga alamar rigar wannan abun bai hada ba. Aka sare yi ma aka tsaga ya gida biyu, ana masa biga biga, da aka zo daidai kansa zai yi ƙara, sai Jibril ya dira a ciki, ya ce Allah ya ce na sanar da kai kana motsi baka daga cikin annabawansa, ka yi haƙuri fa sabir kama sabar ulul azmi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Aka ce kai haƙuri ko kai motsi. Annabi Zakariya ko motsi bai ba, da aka raba genyen gida biyu, babu an raba yin gida biyu. To ka ce da bani Isra'ila za kai annabi Zakariya wa Yaya, annabi Yaya kai yi maganan kai yana nan a gaba. Wai za da annabi Isa fakatalu Zakariya, suka kai annabi Zakariya, wa qasadu ila qatl Isa, wa Yaya da Yaya suka nufi kuma kai annabi Isa. Faraba Allah, sai Allah ya daga annabi Isa, dan Allah ya faɗa fala ma hasa Isa min al-kubra.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Qala al-hawari.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
To kaji daga niyyar za ka yi Allah a lokacin nan ya annabi Isa ce hawariya ku zo ku taimaka mu, ba ya zai taimaka mu. Daga nan har yawa su 10 nan suka tsaya da taimaka masa, da abin yayi nisa sai Allah ya daga yi sama.
Shine Qur'ani ya labarta mana yake cewa ma qatalu wa ma salabu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Bal
بل رفعه الله إليه. وكان الله عزيزا حكيما.
Kaji Allah ya ce ba kai ba wannan rada ta da ke ba shi ba ne, wani kamannin Annabi Isa ne, wani masoyinsa ne aka juya fuskar ta zama irin ta Annabi Isa. Eh, yana da amini amincacce, sai suka je gun aminin suka ce masa za a zo su kai Annabi Isa. Ya ce to ni zan je in fito muku da shi ku kashe shi. Aminin Annabi Isa ne suna gana suna ganawa, sai aminin ya ce zan fito mana dan annabin Allah mu dan fita waje. Ana cikin wannan magana sai ga jimare biyu suka zo, ɗaya ƙasa ɗaya sama, aka sa Annabi Isa a tsakiya aka tashi. Fitowar da ne zo ya ce ai Annabi Isa baya na, suka ce to ai ga nan shi ne yi ne kuna aka yi aminu. Wasu na cewa Isan ne, wasu na cewa fuska ta Isa ne, jikin ba da Isa ba ne. Rigima ya yawa, sai Allah ya waye rigima ya ce a'a, yake walakin shubbiya lahum, kamanninsa ne, bal shi Annabi Isa rabahu Allah ne, Allah ya ɗaga yana nan a sama ta biyu, shi da Annabi Yaya dan ya ne da ɗan ƙana suna zaune a guri ɗaya. To yi ne dalilin da aka ɗaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kaji daga na aka ɗaga Annabi Isa, da aka ɗaga Annabi Isa, wa sabab fi qatl Yahaya, dalilin ma da yasa aka yi Annabi Yahaya, anna malakan bani Isra'ila, akwai wani sarki wanda ya ga mulki a kabilan bani Isra'ilawa, kana yukramuhu, wannan sarkin yana girmama shi, wa ya gani majalisu, yana kusantar da Annabi Yahaya zuwa ga majalisinsa. Wa annal maliku, shi wannan sarki, Hawa bintu imra'atihi, yana son 'yar wannan matar tasa, yana son 'yar matarsa. Wakila wani kaunin bintu aki, yana son 'yar ɗan uwansa shaƙiƙinsa, zai kwanta da ita. Fasala Yahaya, ya tambayi Annabi Yahaya ya ce na auri 'yar ɗan uwana tanawaje zan aura? Fanahawu annika, Annabi ya ce a taurara hana alitawo ba zan yi ka aure 'yar ɗan uwanka ba. Fa balaga zalika ummu, sai uwar ta ji labarin Annabi Yahaya ne ya hana a auri yarta. Fa a garin ala Yaya, a nan nan matar ta dinga ƙulla wa Annabi Yahaya, ta kudure da gaba da Annabi Yahaya. Wa amadat hina jalasal maliku, sai wannan matar tana baya yayin da sarkin ya zauna, min ya zauna, wato sai ya nufar da wannan yarinya min sharbati, idan zai sha giyansa, albasa hasiyaban, sai wannan matar ta sa wa ƴarta ta riga wato siririya raƙiƙan hamra'a, wanda za a iya ganin nonunanta da duwawunta da jikinta ta cikin wannan riga. Waɗi batuwa uwa ta shafa wa ƴar turare, wa albasa ruli ta sa mata kwandagogi na ado. Wa arzalta ila maliku, sai ta aiki ƴar wajen wannan sarki. Wa marta an tuski, sai ce ki je kina shayar da sarki giya, kina dan buɗe nono ne ki fa yana gani. Fa ina wara wada an nafsi, idan yayi niyya zai taba ki, a bakki ce kin ki, hatta alayya hatta yudiya ma ta qalu, sai ya baki abin da kika tambaya. Fa sa'ala da an ya ji bi razi yaya, in ya ce me kike so ki ce masa, ki ce masa a yanke kan Annabi Yaya a baki, tunda ya na aure ki, ki gaya masa daga kina nuna jikinki da tsirecinki, in zai taba ki, ki ce a ni ba na so sai ka ban sadaki. In ta ce me kike so a duniya, ki ce kan Yahaya. Eh, fa sa'ala an ya ci bi razi yaya, ki tambaya a zo miki da kan Yahaya bi dasi a cikin tire. Fa ba'ala, sai aka aikata. Wa min hadisi, abin da ya zo a cikin hadisi, la kaira fi duniya, ala wadare ga duniya, fa inna Yahya bin Zakariya, da duniya tana da daraja yanzu a yi Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya, qataltahu imra'atun, aka yayi akan mace. Daga nan ne da aka yanka Annabi Yahaya, fa sallallahu alaihi malaka, sai Allah ya aika musu sarki min maluki Babila, daga sarakunan ƙasan Babila, yuqalu lahu, sarkin sunansa Qarqushu Kharqushu. Fasara ilayhim bi ahli Babila, ya ɗau mutanen Babila ya rabu birnin Baitul Maqdis. Fada akala alaihi Sham, ya ga Siriya. Falamma zahara alaihim, yayin da lamarin sa ya bayyana, amara ra'asan min ru'usi junudi, A zo masa da wani shugaba daga shugaban rundunarsa, yuqalu lahu, ana kiransa da Bairuza Zana, Bairuza Zana. Fadaka da Baitul Muqaddas, wannan sarki ya yi ga Baitul Muqaddas. Fa kama bil ruqati, ya zauna a wannan wuri allati kanu yadribuna biya qurbanin, inda suke kusantar da kayan ibadarsu. Fa wajiri ya dabba ya guli, inda ake yanka dabba ake neman kusanci ga Allah. Da wannan sarki ya ga sai ga jini yana tafasa gwal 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 gwal, jini kaza ya kishin sa yana tafasa. Fasala wa anhu, sai ya tambayi bani Isra'ilawa ya ce me dalilin wannan jini, me sababinsa, me musabbabin wannan jini da yake tafasa a ƙasa ta kishin jinin? Ku gaya mana dalili, me dalilinsa? Ya tambayi bani Isra'ilawa akan haka. Sai bani Isra'ilawa suka ce da yi, akbiruni kabaru, ku bani labarin wannan jini. Fa kanu suka ce hala dan qurbani lana, ai wannan jini ne na kayan ibada da muka yanka, qarabnahu, wanda muka yanka shi. Falam ya qabil minna, Allah bai karɓi kayan ibadan ba, shine jinin yake tafasa. Fa lidalika, dalilin wannan ya gali jinin yake tafasa. Fa qala, sai wannan sarki ya gaya bani Isra'ila wanda ake kiransa da Karɓushu. Karɓushu ya ce ma sadaqtumuni, ƙarya kuke bani Isra'ila, ba kuma gaskiya ba. Ya ce wallahi idan ba ku gaya min gaskiya ba, na dinga kai mutane a cikin ku. Wa qatala minhum 770 ruwa, ya kai rai 77, ɗarai 770. Falam ya haɗuwar damu, jinin da bai daina tsayuwa ba. Fa mara bi sab'ata miyata gulamu, ya ce a yanka yaran su jirajirai 700 min gilmanihim, daga yaran bani Isra'ilawa. Fa zabahu, aka yanka ala dami ga wannan jini. Falam ya hada, jinin bai tsaya ba. Fa qala lahum, ya ce ya bani Isra'ila, ya ce wailakum, kaitanku, in ji sarki Karbushi, azdiquni, za ku mun gaskiya ne? Za ku mun gaskiya? Za ku gaya mun gaskiya? Qabla an la atruka minkum nafiqun na, wallahi in ba gaya mun gaskiya ba, mai hura wuta ma a garin nan na bani Isra'ila sai kun rasa. Min zakarin namiji wala unsa ko mace, illa ga tarta sai na kai. Da suka ga bala'i ya wusu, fa akbaruhu, dole turawan suka fito suka ce annahu damu Yahaya bin Zakariya. Suka ce gaskiya za mu gaya ma wannan jinin Yahaya ne dan Annabi Zakariya. Kala daga ne ce al'ana sadatu, yanzu ko gaya min gaskiya. Limisli hada yantake minhu rabbu, dalilin wannan ubangiji ya muku hukuban nan. Wa amana bi taurati, wannan sarki ya ba da gaskiya da taura. Wa qala liman hawlahu, ya gaya wanda suke gefensa, agliqu abwabal madina, ku kulle birnin Baitul Muqaddas gaba ɗaya. Wa akhriju man kana man haula jaysha Qurqush, ku fito da duk wanda yake sojojin Qurqushi. Su maƙala, sai Karbu ya ce ya Yahaya bin Zakariya, gun jinin ya je ce ya jinin Yahaya dan Zakariya, kada alima rabbi wa rabbuka, haƙiƙa ubangiji na ya sani ubangijinka ma asaba qaumuka, abin da ya samu mutanenka bi ajalika min dalilinka. Wa qatala minhum, kuma gayi na kai mutum 70,000. Fa hada bi idnin rabbika, jininka ya tsaya da izinin ubangijinka, qabla Allah ya buƙa min qaumika ahad, kafin ya zama babu wani ragowa da ya ƙi ragowa mata, jinin nan ya tsaya da izinin ubangijinka. In ya ƙi tsayawa, to a mutanenka ka sani annabi ya ba zan bar ma ko ɗaya ba. Da wannan sarki ya faɗi wannan magana, fa hada dan mu, sai jinin ya tsaya bi izinin Allah, da izinin Allah. Wa rafa alqatalu, daga nan ya ɗauke giza an bani Isra'ila. Wa qala lahum, sai ce da su inna karbushin karbushin, sai ya ce to ni na daina kashe ku, amara ni, amma fa ni ma komanda ne na yaƙi, umarni na aka yi an kutala minkum, na kashe ku hatta tasira duma ko wasu da askar. Ni abin da sarki na ya ban umarni, ya ce sai jinin bani Isra'ila yana bin kwalbati, jinin ku sai yana gudu ta kwalbati na ɗaya. Wai ni la tadi wa al'usi, kun gani sarki ya ce mun sai an tona kwalbati ya ga jinin ku yana gudu ta kwalbati. To ni kuwa ko da wannan jinin ya tsaya ba zan saba sarki na ba, dole ba jinin naku sai yana kwarara. Amma tunda kun gaya mun gaskiya, fa amaru fa abaru, annabi ya ce a zo a tona kwalbati.
Sai aka tona kwalbati, ya ce duk ku dinga zuwa da dawakai. Wato bilkaini, aka dinga yanka dawakai a kwalbatin, wal bigado, aka dinga yanka alfadari, wal hamira, aka dinga yanka jaki, wal ibru, aka dinga yanka raƙuma, wal bakaru, aka dinga yanka shanu, wal ganamu, aka dinga yanka tumakan da ba su da adadi. Fa amara bizal, aka dinga umarni a yanka su, hatta salar damu a fil askar, sai da jinin ya dinga gudana a kwalbati tsakanin sojoji. Aka kira wa sarkin, sai kwamandan ya ce to sarki, ga jinin bani Isra'ila yana gudana. Wa amara bil qatl alladhi qatalu qabla zalika, fadarahu ala ma qatala min al mawashi, aka dinga jefin wannan dabobin. Falam yazunnu qarbushu illa anna ma bi handak min dima'i, sai da sarkin ya tsammanin wannan jinin na bani Isra'ilawa ne. Faftahu bi zalika, anan ne da aka jini yana gudana a kwalbati aka daina kane bani Isra'ilawa. Wa amara bi rafal qatl, aka ɗauke kisan su. Wa hadha bil waqi'atil akhirati, wannan ne ya auku a yaƙin ƙarshe, allazi anzala Allahu fiha, shine wanda Qur'ani yace fa idza ja'a wa'd lakirati.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبعوا ما علوا تتبيرا.
To kaji wannan bayyana bala'in na ƙarshe da aka yi bani Isra'ila. Fa idza ja'a wa'd lakirati liyasu wujuhakum summa yantalaka al-maliku, daga nan mulki ya ciru bisham daga Siriya, wala wayiya da nahiyoyin Siriya, ila Rum, daular mulki ya koma ga Rumawa, wal Yunani na kuma da Yunaniya, ila an baƙaya bani Isra'ila kasir, har ya zama da gwan bani Isra'ila suna da yawa. Wa kana lahum riyasatu, ya zama sun samu shugabanci bi Baitul Muqaddas, a Baitul Muqaddas, wala wayiya da nahiyoyin Baitul Muqaddas, ala wajhil maliki, bisa ga ɓangaren mulki. Wa kanu bi ni'matin, bani Isra'ila ya zama suna cikin ni'ima, ila an baddalu, har suka canja ni'iman nan, wa su suka fara da sabon abubuwa. Fa sallallahu alaihim dadusu, sai Allah ya sake dora bani Isra'ila wani sarki sunansa Dadusu bunu Istibanushu Arrumi, mutumin birnin Rumawa. Faka raba biladihim, shi ma ya rusa garin bani Isra'ila, wadarradahum anha, ya korar da bani Isra'ila. Wala za Allahu minhum mulku, ya cire mulki daga bani Isra'ila, wala riyasata da shugabanci, wala raba alaihim zillatu, har Allah ya dora bani Isra'ila kaskanci. Falaysu bi ummati, suka zama babu wasu ma daga al'ummatai, illa wa alaihim sigaru, sai zama bani Isra'ila suna cikin kaskanci, wal jizyatu da biyan haraji. Wa baqiya Baitul Muqaddas karaban, barkin muqaddas yana nan a ruhe ila khilafat Umar bin Khattab, har ya zuwa ga halifancin sayyidina Umar dan Khattab. Fa amaru al muslimuna, musulmai suka je suka raya Baitul Muqaddas bi amrihi, da umarnin sayyidina Umaru. A zamanin annabi ya kai bani Quraiza, ya kai bani Narira. A zamanin sayyidina Umaru ya sa aka raya Baitul Muqaddas, ya kai Turawa. Bayansa kuma wanda ya kai bani Isra'ila a wannan zamani namu shine Shetila. Shetila da aka yi shine ya kai Yahudu, ya kai Yahudu, ya kai Yahudu. Daga nan ya hau jirgin sama ya je, har yanzu ba wanda ya san kabarinsa. To kun ji, kuma nan gaba ma suka sake saba Allah, Allah ba zai bar su ba. Gaba kaɗan kuma nan gaba Mahadi zai bayyana da Annabi Isa, su ma za su kai bani Isra'ila. Ku daina ganin Yahuda suna da daula a bayan ƙasa, mu musulmi ne muka bar Allah. Gaba kaɗan ya rage Mahadi zai zo da Annabi Isa, su ma sai sun musu fata-fata. Wannan alƙawari ne na Allah, Qur'ani babu fasawa. To mu ja aya ɗaya biyu mu je kan su mu nemi ɗaya.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Wa in kuntum To Allah madaukakin sarki ce a sai ya yanzunta rabbukum, ubangijinku, ya rahama zai ji kanku, amma idan kun komo ba za mu komar muku da azabar mu. Waje Allah jahannama lil kafirina hasira. Inna hadha alquran.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون السيئات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alqur'ani, jama'a kun ga ita wannan alqur'ani, ya hadi takan shiryar lillati aya dariqul lati ga tabarkin da take hiya aqwam, ita ce mafi adalci, wasu wabu ita ce mafi katari. Wa bashirul mu'minina, qur'ani kuma yana albihir ga mu'mini, allazina sune wa'anda ya amaluna salihati, suka yi ayyuka managarta, Anna lahum ajran kabira, sune da samun babban rabo ranar lahira. Allahumma aj'alna minhum.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wa annal ladina, kun ga wai kabiru, za mu ba ku labari, annal ladina, ga wa'anda la yu'minuna bil akhirati, wanda ba zai imani da ranar lahira ba. Allah yake cewa a atadna, ai a adadna, mun yi tanadi lahum a gare su azaban lalima, da azaba mai raɗaɗi. Mu walimu huwa narihin ya wuta. Duk wanda bai imani da ranar lahira ba, yana abin da ya ga dama a nan duniya. Allah ya ce to duk abin da muka bari istidraji ne, amma lahira to mun masa tanadi da azaba mai raɗaɗi. Allah ma azana lahu min zalika. To Allah ya bada lada ɗaya da rabi.